Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Cani yana so bai so sai ya yi abin da 'yan Nijar suka ce, ai shi ne amma wari inda mu ba mu sha wuyan isu ba yanzu ka yi mulki inda daɗi muke sha da ba sai mu ce ai ca za mu yi ba mu yarda da kuɗi ta ko. To da ya zamanto kare bai saba da turki ba, an ɗare mu, an takure mu, yau mun samu mun kutuba ko abinci zaka ba mu yanzu ba sai mun so sana ba. To shine 'yan Nijar abin da sun ka ce kai, 'yan Nijar abin da sun ka ce ma yaya aya zaki ca sun kai cani in bai iya ya yi jemi so ne ya bar mai yi yayi. Ka ji magana. Ka ji magana.
An kai wannan matakin.
Eh, an kai wannan matakin sun ka ce alkawari in bai iya ɗauka sun yaye mishi. Ya yi jemi so ne ya bar wanda zai yi yayi ko. To yanzu da magana ta kasance haka sun ka kai gaba sun ka ce farti wa'annan tushe su ya kamata a yi. Don saboda kiyayyar da sun ka aza sanyunta suna nan. In an ka taso ma siyasa za a wurin jiya noman goshi. To kenan gwamma a tushe su a sake. Ya yi musu alheri a yi sabin parti. Kiyayya ta ɓace. Yanzu haka ai zancen da ake ciki yanzu. Wannan aiki ma ko da an ce a za a yi shi bai yi. Don saboda préalable wannan mutane in ba su ga su shuka su ba lai ba su yi. Tunda in mun kori horon shi ba mu kare da su ba, banza ne. Banza ne, aikin banza ne. Ba mu yi komi ba tunda shi ya kawo su. Kuma ka ji da makuran ya ce zancen kabilanci ne, isu ya fara ta wani fara rediyo. Ashe ai su ce to wallahi cani ya aniya. Dan saboda kushin 'yan Nijar bisa ga isu zai koma bisa kashi. Suka ce in bai iya yi murabus wanda yake iya ya zo. Tunda ai ko cikin magana yanzu shine ake maganar shi ba zancen soji sauran ba. Da shi ne ake. Wi, da shi ne ake. To kenan da ya je ya kama mutane da tahiya matsala. Mu ba gauga muke ba. Wanda kariyan shida ne, kudeta ba biyar an kai ba Alhaji Idi, shida an kai. Conference national kudeta da Ali ba an naɗa shi ba a yi wata 3 ba.
Civil ne.
Manda na shekara 7 gare. Su ai su iso su suka zo suka birkice abin.
Yanzu a ƙarshe mai da yake lokacin mai yana kawo yanzu mene ne shawara?
Ƙarshe magana ga Cani ke kuma gajeren magana. 'Yan Nijar sun ce in yana iya ya yi ya san yadda zai yi da isu. Tunda ba a rasa abun da za a sa shi ba. Ya yi kiciya ce. Kawo hari shine babbar solution. Yadda an ka kama sauran an kai su kasu shi ba a kama shi. To ya za ka kiwon kaji, ya za ka kiwon kaji da maciji?
Ya sake wata magana ta shi tun da baya ya ce da kai bayan haka.
To min wani mai sake magana kaji da magana.
Yanzu a shawarci ko kuma wani fata kuke da shi akan wannan domin an shiga sun saka gaskiya idan an dibi a tsaye da ake haka ne za a rabu da horon shi tun ce za su yi, amma kila tana yiwa bako ne amma yana nan ya koma bayan gari tana mata tafiyar tasu ba tafiya ba ce.
To, shawara ta farko na aure shawara da tunawa wato duk waɗanda ya suke da hannu cikin wato ikon gada ya ba 'yan ƙasa wahala isuwa ne dukkan su ya kamata a kame su. Ta farko kenan.
Kamun tare da hujja.
Hujja yau ta ba ta ba ba hujja guda ba.
Rapport ne, rapport da hujja ko ta ya shahe su. Inspection duka ta shahe su. Sannan bugun su ga suna iri iri ka zaɓa. Kuma mun da ke bugu guda wa da ya bugu akwai ta. Kuma mai sa su ma ne akwai ta.
Na biyu menene idan an ce wa'anda an kame su ran ta yi. Babban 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 matsala ita ce ta a nemi mutane wanda suke iya aiki tsakani da Allah a aza su ga matsayi wanda ya kamata. Babu kamar da shi ba sani ba sabo. Babu wani a ba ana zama da tsambari na laya. Babu wani dan uwana ne, babu wani abokina ne, a'a in dai jama'a sun shaida sun san da yana yiwa wannan mutum ya a sa shi ga matsayin ne wannan aka a tsaya na bata lokaci ba su gare shi da su kula. Revolution ce kamar yadda ce kamar ce. Revolution ne revolution canji mai zurfi wanda ya sami abin da aka saba yi. To an riga yanzu za a canji mai zurfi don sai an nemi wa'anda suke yawan wanda suka gaskiya kama a wancan lokacin za a kama mutane gaskiya ba su yawa.
Ba su iya su zo wanda ya saba da shata, ya saba da mala'ika, ya saba da abubuwa dama da bai yiwa sa shi kusan yadda ke abokin bai yiwa. Kenan kaga na uku shine yanzu tun da muna cikin wani hali na mawuyaci, tun da mun san da wata ɗaya wata biyu ba za su saba abubuwa, ya kamata mu fara kai hari bisa kan abin da ya shafi wato hulɗoɗi, wanda akwai wata ranar wani rubutu ne cikin Facebook wanda nake cewa tun bana ga wato tun da mun san da muna matsalar tattalin arziki, muna matsala wato harkar energy, muna matsala a samu tun bana bana ga a kwashi yara da dama ɗan lakwal da suke iya kasuwa karatu a kai su ta ƙasashen abokanmu, abokan mu'amalar mu, su ne su China, su Rasha, su Korea, su koyi ilimi da fanni da dama dama, a samu 200 ko 300 a tura a ba da randevu na shekara 5. Wannan offensive a yi ta offensive economic shine menene? Ina zuwa dan saboda ka san akwai yanzu a ce muna da cikin wani muna cikin hali, muna cikin wani kangi wanda gashi gashi an takunkumi wane ne, muna da abubuwa da yawa wanda muke saidawa. Muna iya yau aka riga aka ce muna son abu kaza yau wani na saurari wani da ba da wani misali ya ce yanzu gashi na akwai ƙasashe wanda ke noma masara da dama kamar su Brazil. Ba mu da matsala da Brazil. Yau muna iya mu je mu canza mu da Brazil a ba mu masara, mu kuma mu yi musu promote, za mu ba su ko nan ko wani abu can daban wanda ya zama towa ya yi su ma ƙatar da su ya sa mu daga cikin hali. Don saboda shi komai ya kamata a samu dabara mai ta mutane ba daɗi a ce mu masara saboda Allah jika 40 jika 50 saboda Allah jama'a ai kun san akwai matsala. Kenan tun yanzu ya kamata yau yan nan a gabace ka a bata lokaci ai wa'annan kaga wa'annan guda uku ne abun, amma a san da babu wallahi tallahi da aka bar su aka bar wa'an mutane suna wannan Faransa tana nan ta laɓe ne kawai. Na gode.
To wannan kenan daga jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, idan kana da wani rahoto ko kuma na bayani, ka iya ajiye mana rahoton da kuma bayanin ko kuma hasashe ta fuskar ilimi da kuma abin da ka ajiye zo a jamhuriyar Nijar ɗin ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Muna godiya da 'yan uwa masu turo mana saƙonni. To nazari akan wannan saƙon wannan bawan Allah dai mai sauraro, kamar yadda kuka ji, shawarwari ne wanda yake zawa shugaba Muhammad Abdulrahmani Tchiani, inda yake cewa in dai ba zai iya ba to dole ya ajiye ya bawa wanda zai iya. Dole ne Janar Abdulrahmani Tchiani ya ɗau aniya domin akwai sake ba cinya ba kafar baya, inda yake batu akan cewar barin Mahamadou Issoufou a ƙasar jamhuriyar Nijar tare da karɓarsa da goyon bayansa, to wannan ba wani abu ba ne da zai haifar da ɗa mai ido. Don an kori Faransa ba a kore su ba ne, in dai har Mahamadou Issoufou yana da baki a cikin wannan ƙunshin gwamnatin ta Janar Tchiani. Kamar yadda dai kuka ji wannan saƙo na wannan bawan Allah tare da shawarwari zuwa ga Janar Abdulrahman Tchiani, wanda tun a baya ne dai, tun bayan juyin mulki dai al'umma suke ta zarge-zarge akan sa hannun Mahamadou Issoufou akan wannan al'amari. Sai gashi kuma a cikin wannan mako da ya gabata Mahamadou Issoufou ya fito ya bayyana goyon bayansa ga Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan ta jawo al'umma suke ta cece kuce daga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suke ganin cewar munafurci ne da kuma wani al'amari da za a ƙara tabbatar da Faransawa a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a son samu ne kamar yadda suke ayyanawa ba sa so Mahamadou Issoufou ya raɓi wannan gwamnatin, domin raɓar wannan gwamnatin zai nuni da cewar gwamnatin ma akwai haɗin bakin su tare da Muhammad Isufu, kamar yadda dai al'ummar jamhuriyar Nijar suke ta bayyana ra'ayinsu tun bayan da Mahamadou Issoufou ya bayyana goyon bayansa ga Janar Abdulrahmani Tchiani. To wannan kenan. Al'umma dai da dama suna ta kai komo da kuma batutuwa akan wannan lamari. Mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka kamar yadda muka bayyana ma ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda dai kake gani. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar ya zaunar da jamhuriyar Nijar lafiya, ya kawo tattalin arziki da yalwar arziki a jamhuriyar Nijar ɗin. Munafukan cikinta Allah ga kaga su, haka zalika dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu, ka zaunar da mu lafiya da yalwar arziki. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, Tashar al'umma.